Sai ku shirya ku karɓa da haƙuri. Ku zo ku karɓa, 'yan Tatsine, ku zo ku karɓi saƙonku da haƙuri. Ga saƙon naku.
Ya iyali, Sheikh?
Eh, kana lafiya?
Lafiya kalau, lafiya kalau.
Lafiya lau.
Ya iyali kuma?
To, sannu sannu.
Yan kuda.
Mun gode Allah. Mun gode Allah.
Ina fata da ni da Sheikh, wato Muhammad Dangungu ke magana.
Sannu. Eh, ni ne, ni ne.
Da Sheikh, wato akwai wani abin da yake ya shige muna duhu ne, suna na Fuad nake kira yi muka tambaya su a muna. Game da addini ne.
To, ya ce me?
Eh, wato Sheikh, da wanda ake yi na Qur'ani zalla muke so mu yi tambaya, shin za ya cire muna rakawoyin sallah kamar azafar ko asar cikin Qur'ani?
To, kalmar ma azhar din Qur'ani ne kawo.
Na'am, kalmar ma.
A Suratul Nur.
Na'am.
Zahar din, azhar din da ka faɗa. La'asar din ma Qur'ani ne kawo da asar.
Maghrib fa?
A'a. Gurum din ma shi ma Qur'ani ne kawo.
Allah
A cikin Suratul Sad ne ko Qaf aka same shi.
Yanzu rakoyin sallan wa azafar kamar raka huɗu. Ina shi kuma?
Ai Kalmar ma da kake faɗa, Fu'adu.
Na'am, Sheikh.
Kalman raka'o'in ma ba Hausa ba ce, Larabci ne.
Na'am.
Abin da ya ɗaura wa mutane kai, abin da ake aiki da shi an aje shi shekara da shekaru.
Na'am, Sheikh. Na'am. Kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi kuma Sheikh Kaman shi kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi rakoyi kenan shi ma a zafa dasar huɗu huɗu yayi.
Sannan wannan raka'o'is Ina jin ka. Ba shi ma ba, Annabi Isa ma yayi, Annabi Musa ma yayi. Qur'ani duk ya faɗa.
To mu na muka samu cikin Qur'ani, Sheikh, za ya cire muna azafar da asar na huɗu hudun nan?
Ai to ai cire shi shi yafi komai sauƙi ga wanda ya mai da kansa Alqur'ani.
Da Sheikh sha don Allah cire muna mu gani don mu karu.
Ka gane?
Na'am.
Ba ganin ma kaɗai ba, za a iya rubuta a ce wuri kaza, wuri kaza. Abin da nake so ka gane.
Kibla FM. Kibla FM.
Na'am, ina jin Sheikh. Eh, Sheikh Dan Gungu. Bari in sake kiran shi. Na'am Sheikh. Ana ji na?
Ana jin yanzu?
Ina jin Sheikh. Na'am Sheikh, na ce shi domin mu karu shi a zafar mu sai ka a zafarin kawai.
Yawo.
Shin za ka nuna muna inda aka ce a yi sallah raka huɗu a zafar ka misali a Qur'ani shi kadai?
Alqur'ani ni ne ko zan nuna maka shi, amma sai in an nutsu da ni.
To muna ji. Ina jin Sheikh. Na nasu. Allah akbar. Sheikh, ka ce in nan nasu, to na nasu, zan sake kiran shi. Sheikh ya kashe waya. Allah akbar. Ya kashe.
To, jama'a, Allah da iko yake. ‘Yan Tatsine, ga saƙonku a gurguje, bari mu sallame ku saboda ‘yan Tijjaniya suna jiranmu, su ma akwai nasu saƙon. Da haka kada ku sa gosulo, ‘yan Tijjaniya suna jira. ‘Yan Tijjaniya ma suna layi suna jiran ku, amma bari maza mu sallame ku, ‘yan Tatsine. ‘Yan Tatsine, idan wannan Shine babban shehin malami a tafiyar Tatsine. Wannan simple question, wannan 'yar tambaya kawai, 'yar wannan tambaya kawai, nuna mana ina raka'o'in sallah suke a cikin Alƙur'ani. Kana sallar azahar raka'a huɗu? Eh. Sunanka ɗan Ƙur'ani zalla, addininka sunansa Ƙur'ani zalla? Eh. Nuna mana ina ne raka'a huɗu sallar azahar. Idan shehin tafiyar Tatsine gaba ɗaya ya yi wannan abun kunya idan duniya, ya tabbatar cewa ƙarya ne, ƙarya suke yi, ƙarya suke yi. Sun san cewa ba a iya bin Alƙur'ani sai an koma wajen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ba a iya fahimtar Alƙur'ani sai an koma wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda me? Saboda ai mu muna cewa babu abin da babu a Ƙur'ani. Ai mu muke cewa Ƙur'ani ba abin da bai ƙunsa ba. Ai mu Ahlus sunna mu muka ce komai yana cikin Alƙur'ani, saboda faɗin Allah ne. Allah ne ya ce ma farratna fil kitabi min shay. Allah ne ya ce babu wani abu da ya kubuce mana a cikin Ƙur'ani ba mu bayaninsa ba. Shi yasa lokacin da Abdullahi ibn Mas'ud ya ba da fatawa, ya ce duk matar da take yi wa mata ƙarin gashi ko take fiƙe musu gira, Allah ya tsine mata albarka. Da wacce aka fiƙe wa gira, da wacce aka yi wa ƙarin gashi, da wacce ta yi, Allah ya tsine musu albarka. Sai Abdullahi ibn Mas'ud ya ce wa huwa fil Qur'an. Abdullahi ibn Mas'ud ya ce wannan maganar tana cikin Alƙur'ani. Sai wata mata ta zaburo ta ce ya ibn Mas'ud, inni qad qara'tu al-Qur'an min ghilafin ila ghilaf, aw kama qalat. Tace na karanta Alƙur'ani daga farko har ƙarshe, kuma wannan maganar da ka faɗa babu ita, babu alamarta. Sai Abdullahi Mas'ud ya yi murmushi ya ce mata, in dai kin karanta Alƙur'anin to kin samu wannan maganar da na faɗa. Ta ce wallahi malam, na karanta ban ga wannan maganar da ka faɗa ba, ban ga inda Allah ya tsine wa matar da ta yi ƙarin gashi ba, ban ga inda Allah ya tsine wa matar da ta fiƙe gira ba, ko wacce ta aka fiƙe wa ko wacce ta fiƙe ɗin, ban ga wurin ba. Ya ce in dai kin karanta Alƙur'ani akwai. Ta ce to a nuna min. Sai ya ce mata Allah ta'ala ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuzu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da manzon Allah ya umarce ku ku yi, duk abin da manzon Allah ya ce ku bari ku bari. Sai ya ce mata na ji manzon Allah ya faɗa, don haka gashi nan a Ƙur'ani. To haka Ƙur'ani ya ƙunshi komai. Ƙur'ani ne ya ce mana may yuti'ir rasula faqad ata Allah. Ƙur'ani ne ya ce mana duk wanda ya bi Annabi Muhammadu Allah ya bi. Ƙur'ani ne ya ce mana qul ati'u Allah wa ati'ur rasul fa in tawallaw fa inna ma alaihi ma hummila wa alaikum ma hummiltum. Ƙur'ani ne ya ce mana wa in tuti'uhu tahtadu. Ƙur'ani ne ya ce mana fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka, hatta yuhakkimuka. Wannan kaɗin wane ne? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ƙur'ani shi ya nuna mana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya ce mu bi shi za mu koyi addini a wajensa. Ƙur'ani ya nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ƙur'ani ya zo da manzon Allah, manzon Allah ya zo da Ƙur'ani. Ja'a bihi wa ja'a bihi. Ƙur'ani ya zo da manzon Allah, manzon Allah ya zo da Ƙur'ani. Allahu akbar. To da haka ma farratna fil kitabi min shay. Mu muna da aqidar cewa komai yana cikin Alƙur'ani, ko dai a bayyana a fayyace ko kuma a dunkule, bayanin kuma a same shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka mu fa ba wai muna kalubalantar Qur'ani ba ne kamar yadda waɗannan jahilan suke tunani. Kun san suna ɗiban jahilai da wannan. Idan aka zo ana yi wa 'yan Tatsine raddi, wasu malaman ba sa lura, Sai su ce musu, in kun isa ku nuna mana ina ne raka'o'in Alƙur'ani, raka'o'in sallah a cikin Alƙur'ani. Eh, wannan tambayar ana yi wa 'yan tatsi ne don a yi musu ilzami kan abin da suke faɗa na cewa suna da komai cikin Alƙur'ani, ba sa buƙatar bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In ba haka ba, ai mu mun yadda cewa raka'o'in sallah ɗin suna cikin Alƙur'ani ɗin. Amma a ina? A ina? Atiqul ati'u Allah wa ati'ur Rasul. Kaji inda raka'o'in sallah ɗin suke. Wa ati'ur Rasul, nan ne raka'o'in sallah ɗin. Kaji inda raka'o'in sallah ɗin suke. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Kaji inda raka'o'in sallah suke. إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا. Kaji inda raka'o'in sallah suke. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. Kaji inda raka'o'in sallah suke. Wa in tuti'uhu tahtadu. Kaji inda raka'o'in sallah suke. Raka'o'in sallah suna cikin Alƙur'ani. Duk ayar da ta ce abu manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, abu umarnin manzan Allah, a yi koyi da manzan Allah, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani kan ayoyin Alƙur'ani. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilaihim. Duk ayar da ta ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani, ko a yi biyayya ga manzan Allah, ko a bi manzan Allah, ko a yi koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗannan ayoyin mu a wajenmu su ne ayoyin adadin raka'o'in sallah, saboda ayoyin su suka nuna mana manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, shi kuma manzan Allah ya gaya mana adadin raka'o'in sallah. Kun gane? Da haka mu muna cewa akwai raka'o'in sallah a cikin Alƙur'ani, amma ɗan tatsi ne da yake ƙaryata hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kun ga taya zai fitar da raka'o'in sallah daga cikin Alƙur'ani? Shine maganar da ake yi. Ɗan tatsi ne da ya ƙaryata sunna, ta ina zai fitar da raka'o'in sallah daga cikin Alƙur'ani? Mu za mu iya fitar da raka'o'in sallah daga cikin Alƙur'ani, amma ɗan tatsi ne ta ina zai fitar? Ba ta inda zai fitar da raka'o'in sallah daga cikin Alƙur'ani. Ina ba ta muna fahimta, yan musulmi. To, ‘'yan tatsi ne, idan wannan shine shugabanku, jagoranku, babban shehin tafiyar tatsi ne na arewacin Najeriya gaba ɗaya, idan wannan shine Usman ɗan Gungu ya yi wannan abun kunya a idon duniya, dan Allah ‘'yan tatsi ne, me ya rage muku? Ya isa kenan. Wato iya wannan tambayar ta isa munazarar da ake magana. Iya wannan tambayar ashe ta wadatar. Kawai ku nuna mana raka'o'in sallah a cikin Alƙur'ani, shikenan. Mu ba Ƙur'ani muke ƙalubalanta ba, ‘'yan tatsi ne muke ƙalubalanta. Kun gane? Mu mun san akwai raka'o'in sallah cikin Alƙur'ani, amma a dunkule duk ayar da ta nuna manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, to ta nuna mana raka'o'in sallah. Ina ba da muna fahimta. Da haka mu ba Ƙur'ani muke ƙalubalanta ba, ‘'yan tatsi ne muke ƙalubalanta. Zindiƙan nan, tsinannin Allah ɗin nan, tsinannin Allah, maƙiya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, masu raya cewa za a yi addinin Musulunci a gama, amma a yi musuluncin a gama minus Rasulullah. A yi musulunci a gama, amma a cire musu manzan Allah, ba sa so. Kaga waɗannan tatattun arna ne, cikakkun zindiƙai ne, babu saɓani kan kafircinsu. Ina ba da muna fahimta. To, ‘'yan tatsi ne, idan babban shehin tafiyar tatsi ne ya kasa amsa wannan simple question, simple question kawai, raka'o'in sallah, wai ai raka'o'in sallah ɗin ma, ai raka'a ɗin ma ai akwai a Ƙur'ani. Ɗan Gungu, Kada in maka wata kalma dai mai ɗan nauyi, na so in sakar ma wata kalma mai ɗan nauyi, sai ni ma ta ɗan yi min nauyi, amma da ta fito da ka ji ta. Na so in ɗan sakar ma wata kalma, da sai in tambaye ka, ina ba da muna fahimta ɗan gungu, da sai in tambaye ka ga gaya mana a ina ne ya tambaye ka raka'a larabci ne ko ba larabci ba ne? Yaushe ne ya tambaye ka raka'a idan larabci ne? Kame kame, mutumin banza, mutumin wofi, tsohon banza, tsohon banza. Kai ne da kake tsaye da kake zancen sunna, kake zancen Qur'ani, kai ne Allah ya tabar da kai haka, ɗan gungu. Kai ne Allah ya tabar da kai kawai gari, kai ne makiyin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Yau kai ne za ka yi addinin musulunci ba tare da manzon Allah ba. Yau kai ne ka koma taimakon wannan tsinannen addini mara albarka, addinin tatsine. Ɗan gungu, Allah wadaran wannan ƙarshe irin naka. Ka roƙi Allah kada Allah ya cika maka da wannan mugun ƙarshe da ka koma. Ka gama tafiyar da samartakarka da ƙarfinka da komai, ka gama tafiyar da shi kan kira zuwa ga Ƙur'ani da sunna. Duk da ma dai an ce a wancan lokacin an ce dama kai ba ƙaramin jahili ba ne, an ce dama kai kawai iskanci kake ma lokacin da kake abin nan ƙungiyar Izala ɗin. Kai an ce dama kawai ɗan iskan gari ne, kawai zuwa kake ka ce wani arne ne, wani arne ne. To duk irin waɗannan, shi yasa wannan matasan da nake musu wa'azi, irin waɗannan matasan da za ku ga suna son a ce wani arne ne, wani arne ne, har wasu suna mana raddi da muka zo muna musu bayanin cewa ba a kafirta muayyani sai an yi iqamatul hujja. To a ƙarshe gaba ɗaya suke watsarwa ma sai su koma 'yan tatsine, irin ɗan gungu ne fa. Ɗan gungu fa da faɗa da ake da shi, wai 'yan Tijjaniya kawai a ce arna ne, ba a cin yankansu, in suka yanka kaza ko tsire, in ka a garinku gaba ɗaya sai dai ka dinga cin kifi, kar ka kuskura ka sai nama. 'Yan zafin kai, to a ƙarshe sai su watsar da addinin gaba ɗaya. Walan yushadda ad-din ahadun illa ghalaba. Ba wanda yake ɗaukan addini da zafi ya wuce iyaka sai addinin ya rinjaye shi, kama ɗan gungu ɗin nan. Haka suka zo suka dinga wa'azi na kafirta mutane da iskanci kala-kala. Ina ba da muna fahimta, a ƙarshe kaga ya watsar da addinin gaba ɗaya, ya zama ɗan tatsini. Allah wadaranka, mutumin banza, mutumin wofi. Ga gaskiya ta bayyana gare ka, kana abun kunya a idan duniya. Ana tambayar ka ka faɗi rakawoyin sallah, wai kana kashe waya. Mara tsoron Allah, wallahi rashin tsoron Allah ka ya bayyana. Rashin tsoron Allah ka ya bayyana, Usmanu ɗan gungu. Allah wadaranka, tir da ƙarshe irin naka. Allah wadaranka, tir da ƙarshe irin naka. Matsiyata marasa tsoron Allah. Wai ana tambayarsa yana kashe waya. Wai yana kashe waya. Wai raka'o'in sallah kai ka ce drama ake, wai eh abu ne mai sauƙi, bari ka gani. In ka nutsu za mu gaya maka. Kai za ka je ka nutsu dai, ka ji tsoron Allah, ka yi tunani yadda ya kamata. Ka je ka nutsu ka yi wa kanka wa'azi. Ka je ka nutsu ka yi wa kanka wa'azi wanda ya kamata. Marasa tsoron Allah. Abu na biyu, ‘yan tatsi ne, barin sallame ku, ‘yan Tijjaniya suna jira na. Abu na biyu shine, ku saurari wannan.
Duk ɗan uwa mabiyin Ƙur'ani, idan har ya yadda ya buɗe bakinsa ya furta kalma mummuna kan Malam Muhammadu Marwa, to shege ne, ba ɗan uwa ba ne. Malam Muhammadu Marwa, wanda duk zai buɗe baki ya faɗi mummunan kalma a kansa, to ɗan uba ne, ba ɗan uwa ba ne. Domin muna da imani, muna da yaƙini, muna da tabbacin zaluntarsa aka yi ba bisa haƙƙinsa ba. Kuma mu yanzu idan duniya za ta taru kan cewa mu rufe bakinmu game da Malam Muhammadu Marwa, to ana neman a zalunce mu ne. Wannan zaluncin kuma insha Allah ta'ala muna cewa Allah ya sa mafi ƙarfinsa. Malam Muhammadu Marwa, mun ki ko mun so, ka ki ko ka so.
Sai an jingina ka zuwa gare shi. Idan ka ce ba ku tare, to kai ɗin ɗan kuka ne.
To, wannan ɗaya ne daga cikin manya-manyan malaman tafiyar Tatsine. Wannan mai yiwuwa daga Masussuka fa sai wannan. Cikin manya-manyan matasansu na social media, malamansu, daga Masussuka sai wannan shine number 2. Ɗan Gungu dama shine shugaba gaba ɗaya, wanda ya kasa amsa wannan tambayar ta adadin raka'o'in sallah. To, wannan shine mai biye wa Masussuka. Ya bayyana wa gwamnatin Najeriya cewa su suwaye. Gwamnatin Najeriya bata manta da 1980 ba. Gwamnatin Najeriya bata manta abin da ya faru a jihar Kano 1980 ba. Gwamnatin Najeriya bata manta abin da ya faru a Funtuwa 1984 ko 85 ba. Muhammadu Marwa Mai Tatsi ne, wanda wannan ɗan tatsi ne ya fito ƙarara ya ce duk wanda yake da tafiyar aƙidar su Masussuka, Ƙur'ani zalla, kuma ya ce kada a jingina shi zuwa ga Muhammadu Marwa Mai Tatsi ne, wannan matsafi da aka yi a nan jihar Kano, wanda gwamnatin tarayya, Federal Republic of Nigeria, ta rubuta takarda ta tabbatar cewa Muhammadu Marwa ɗan daba ne, matsafi ne, ɗan ta'adda ne. Aka aiko da sojoji da aka gwamnatin jihar Kano ta fara yaƙarsa da 'yan sanda. Abin ya fi ƙarfin gwamnatin jihar Kano, sai da federal ta aiko da sojoji, sannan aka iya murƙushe wannan ɗan ta'adda da mabiyansa. To yau gashi gwamnatin Najeriya, yau gashi waɗannan mutane da aka murƙushe su shekara 45 ko kusan 50 da suka wuce, waɗannan mutane sun sake ɓullowa. Ba kowa ya jingina su ba, su da bakinsu suka ce su ne tsatson Muhammadu Marwa Mai Tatsi ne. Wannan wanda gwamnatin Najeriya ta rubuta shi a matsayin ɗan ta'adda mai muguwar aƙida da take cin karo da zaman lafiya da kwanciyar hankalin al'umma, matsafi, ɗan ta'adda, ɗan daba, shege, tsinanne, la'anannen Allah, maƙiyin Allah, wanda yake da haɗari a samuwarsa a tsakiyar al'umma take da haɗari. Wannan da aka san shi da waɗannan siffofi, yau shi ne wasu suka fito suka ce su jikokinsa ne, kuma daga tsatsansa suka fito, kuma tafiyarsu ɗaya, tafiyarsu ɗaya, aƙidarsu ɗaya. To idan waɗannan abubuwa guda biyu sun faru ga 'yan Tatsine, na farko babban shehinsu Usmanu Ɗangungu ya yi wannan abun kunya a idon duniya, tambaya ɗaya kacal kawai, adadin sallar azahar ne ko la'asar aka tambaye shi, ya ruɗe, ya dinga cewa da magariba ɗin da ma da isha'i ɗin ma da azahar la'asar ɗin, ai da akwai sunansa a Ƙur'ani, wal asri. Uwar uban wa ya tambaye ka wal asri, Ɗan Gungu? Ce maka aka yi adadin rakawo'in la'asar ɗin, ba a asirin ba, ai an san la'asar ɗin, shi yasa aka tambaye ka. An san wal asri, ana tambayar ka adadin raka'o'in la'asar ɗin. Ku gane jama'a? Wai ai akwai sunan wal asri, ai al maghrib ɗin ma akwai al ghurub. Uban wa ya tambaye ka? Tsohon banza mara tsoron Allah, lalataccen tsoho mara tsoron Allah. Allah wadaran ƙarshe irin naka, Ɗan Gungu. A'udhu billah min khatima ka khatimatika. Muna neman tsarin Allah daga irin wannan mugun ƙarshe irin na Ɗan Gungu. To duk wanda ka gani da mugun ƙarshe, dama mugun farko ne. A farkon ma dama ba dan Allah yake yi ba, ko jahili ne. Duk wanda kaga ya samu matsala ko ba ikhlasi, dama ba dan Allah yake yi ba, ɗan iska ne kawai, ɗan tamore ne. Ba ikhlasi, ba dan Allah yake yi ba, ko kuma jahili ne fitak, dama ba shi da ilimi. To waɗannan su ne Allah baya tabbatar da su akan gaskiya. In sun fara ma sai sun sauka. Ina ba da muna fahimta. To ‘'Yan Tatsine, idan waɗannan abubuwa guda biyu sun faru, babban shehin tafiyar Tatsine ya kwaɗe wandonsa a idon duniya, kowa ya gani, an masa dariya.
Sannan ɗaya daga cikin manya-manyan malaman Tatsine ya sanar da gwamnatin Najeriya su suwaye. Ya sanar da gwamnatin Najeriya cewa su ne jikokin Marwa Mai Tatsine, wanda aka sha gwagwarmaya da shi, aka yi asarar sojoji masu yawa na wannan ƙasa ta Najeriya. Najeriya ta yi asarar sojoji wajen yaƙar wannan ɗan ta'adda. Najeriya ta yi asara ta makamai, aka kashe aiki, aka kashe mutane da yawa, aka yi asarar rayuka da dukiyoyi na al'umma saboda yaƙar wannan ɗan ta'adda. To yau wasu mutane sun fito da bakinsu sun ce su mabiyansa ne, suna kan aƙidarsa da fahimtarsa. To wannan saƙo naku ya kai kunnen gwamnati. Da haka za ku jira ku ga matakin da gwamnati za ta ɗauka. Ai wannan ya isa, ai wannan bidiyo ai ya isa, wannan bidiyo naku ai ya isa lauyoyi su shigar da ƙara zuwa ga gwamnatin Najeriya cewa mutanen nan sun ƙara bayyana. Mutanen nan da aka yaƙa 1980, gashi yau 2025 sun ƙara bayyana. A yi hankali da su, ƙarya suke, ba su da alaƙa da wani zaman lafiya. ‘Yan ta'adda ne, ‘yan bindiga ne, cikakkun matsafa ne, waɗanda samuwarsu kawai barazana ce ga zaman lafiyar al'umma. Wannan bidiyon shi za a ɗauka lauyoyi su shigar da ƙara. Ina fata muna fahimta. A nemo 'yan Tatsine. Amma zancen munazara, ana ta zancen za a shirya munazara da Masussuka. Ba na gaya muku ba, na ce muku munazara da Masussuka ba ta buƙatar wani malami? Ban faɗa ba? Yanzu wannan ɗan jarida wane ne yake mai wannan abin nan, gidan rediyo ne yake ko abin nan? Ɗan jarida nan da ya tambayi Masussuka, waye shi? Malami ne? Malami ne? Jahili ne fa, jahili ne, jahili ne kawai. Amma kaga jahili ya kada babban malamin wato tafiyar Tatsine. A ce wannan ɗan jarida wanda ba a san shi da wata harka ta ilimi ba, ɗan jarida kawai, ɗan jarida ya kada babban malamin tafiyar gaba ɗaya. Ɗan gungu ya dinga gudu daga ɗan jarida kan tambaya guda ɗaya: ina adadin raka'o'in sallah cikin Ƙur'ani zalla? Sannan gashi kun ba da shaida cewa ku ‘yan ta'adda ne, jikokin Muhammadu Marwa Mai Tatsi ne. Dan Allah, mai rage wa ‘yan Tatsi ne? To mu koma wajen ‘yan Tijaniya, suna ta jira tun ɗazu. ‘Yan Tijaniya, ku yi haƙuri, na ɓata muku lokaci, kuna ta jira na tun ɗazu ko? To gani na zo, ga naku saƙon. ‘Yan Tatsine, abin nan, ‘yan Tijaniya, kun shirya? Yawwa, ‘yan Tijaniya, kuna ta jira na, da ku yi haƙuri, gani na iso. Da farko ‘yan Tijaniya, kafin kunna Kafin kunna muku naku bidiyon, gani na iso, gani na iso. An ce 'yan Tijaniya kuna ta nema na, ina Ghana, bana Najeriya. An ce kuna ta nema na, kuna cewa in ya isa ya dawo Najeriya, in ya isa mana ya dawo Najeriya. To gani na iso, kun ga mimbari na nan. Gani na iso, ga mimbari na. Gani nan ina cikin Najeriya. Ga hulata, kun ga ai a Najeriya nake, da ka gani ai kaga a Najeriya ko? To gani na dawo ina Najeriya. Wannan abu na farko kenan. To abu na biyu, ga saƙonku cikin gaggawa.
Banza kai ɗin banza, kai ɗin wofi. Aka hukunta ɗan asali a cikin jihar Kano, ballantana kai bako da ko a garin da aka haife ka ba za a karɓe ka ba. Kana ganin 'yan yaran da suke maka ihu, 'ya'yanmu za mu turo su zane ku wallahi. Da suke maka ihu, 'ya'yanmu za mu turo su zane ku wallahi. Kar ku ɗauka muna ganin wai za ku mana barazana don mun san cewa ku 'yan ta'adda ne. Babu abin da ya shafe mu da ku akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ma tunanin rayuwar mu, ba ma tunanin rayuwar mu, kai ba ma kallon rayuwar mu akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina ma take? An ce kayi abu, ka fito ka zagi manzon Allah, kuma ka zo kana kame kame, ka gudu Saudiya, ka gudu Kaduna, ka gudu Zaria, ka je Jos, ka gudu Ghana, kuma yanzu kotu ta kira ka, ka zo ka ce baka yadda. Wai har kana aikawa a ce za a yi denying ɗin zuwa kama ka. Uban ka wane ne, Lawan? Ni mutumin da yake cewa wai wani ɗan Izala ya fi ƙarfin gwamnati, ni mamakin shi nake yi, mamakin shi nake wallahi. Mutane ba su san me ake kira da gwamnati ba, musamman gwamnatin mutanen arziki ta masoya manzan Allah, irin gwamnatin jihar Kano. Kun ɗauka da aka yi shiru kun fi ƙarfin gwamnati ne? Wai har wani ɗan iska mai gemu buzu buzu, uban daba, ya fito yana cewa gabaki ɗayansu akan fahimtar Lawan suke. Dan uban mutum a cikin ku.
To,
ku faɗa, ku furta irin abin da Lawan ya furta. Wallahi sai mun bi ku gida gida mun muku yankan rago in ma ba a ɗauki mataki akan ku ba.
To, ‘yan Tijjaniya, kana zancen Malam Lawan Triumph, kana zancen Malam Lawan Triumph, kana cewa abin da ya faɗa a maimaita mana. To ni tun yaushe na maimaita? Ni kun manta, ‘yan Tijjaniya, har Allah ya isa ne muku, na ce Allah ya isa na idan aka kai ƙaran Malam Lawan ba ku sa da ni ba, na ce Allah ya isa. Na tsine muku albarka, ‘yan Tijjaniya, na ce in ba ku haɗa da ni ba, kun manta? Sannan kai wannan ƙaramin ɗan iska, ɗan Tijjaniya da kake magana turo yara, wannan magana ta fi ƙarfin yara. Kar ka turo yara ka jawa yara bala'i. Amma tunda kana zancen ta'addanci, za ku haura gidan mutane ku yanka. To idan kun fasa, ba kwa ƙaunar Allah. Idan kuka fasa haura gidan mutane ku yanka su, tunda ku 'yan Tijaniya dama ba a koya muku tattaunawa da hujja da dalili ba. Abin da aka koya muku shine ta'addanci da barazana. To ainihin shi yasa nake sanar da ku cewa ga na a Najeriya. Ka gane? Ina so ku gane, 'yan Tijjaniya, da ku da tsumma, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba ku da bambanci. 'Yan iskan gari muke kallon ku. Ba ku da wata kima, ku da tsumma da komai iri ɗaya ne. Wallahi ba ku da wannan. Ba ma fargabar wani mushiriki ɗan iska mai bautar shehunnai. Wallahi tallahi ba ma fargabar ku. Ku ɗin banza. Idan mutum ya fasa, baya ƙaunar ubansa. Ka gane? Kai musamman wannan yaron mara kunya, maganarsa ta fusata ni. Ta fusata ni, yayi maganganu na rashin kunya sosai. Za mu sa yara, za mu hauro gidan mutum mu yanka shi. To dama me ya rage muku ne, 'yan Tijjaniya? In ta ɓangaren hujja ne da dalili, an gama ka da ku.
Kun ce a zo a titsiye mutum, in ya isa ya karanta a littafi ya nuna. An ɗau littafin an karanta an nuna. To uban me zai ya rage muku dama idan ba wannan maganganu na ta'addanci ba? Me za ku iya faɗa idan ba maganganu na ta'addanci ba? Ni dai ina gaya muku, billahi lazi la ilaha illa huwa, ina sanarwa. Ka kuskura, ka kuskura ka shigo 18 ɗina. Kun gane? Ka kuskura ka shigo 18 ɗina, to billahi lazi la ilaha illa huwa, uwarka sai dai ta haifi wani. Ka shigo 18 ɗina, duk abin da ya faru, wallahi tallahi ba ruwana. Ka kuskura ɗan Tijjaniya rawar kai ya ɗauke shi, ya ga waɗannan, ya ji irin waɗannan wasiyoyin na cewa yanzu su matakin da za su ɗauka shine za su yi ta'addanci ga malaman sunna, duk wanda yake karantar da tauhidi za su kawo bayansa ta hanyar za su yi masa ta'addanci ko za su yanka shi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ka shigo 18 ɗina, wannan kai ka jawo kanka. Na faɗa, ina faɗa ne a duniya don ta zama sanarwa. Ka shigo 18 ɗina, duk abin da ya faru gare ka, wallahi kai ka ja. Saboda ni ba jaki ba ne. Kuma dukkanin shari'a da ka sani, daga kan shari'ar Allah har kan shari'ar mashayan giya, constitution kenan, daga shari'ar Allah da ta sauka daga sama har shari'ar mashayan giya 'yan kwalba, duka sun yarda cewa lokacin da aka shigo 18 ɗinka, aka hauro katangarka, duk matakin da ka ɗauka wannan babu wani abu da yake biyowa baya. Duk lokacin da aka shigo 18 ɗinka da kaga da irin wannan, irin waɗannan maganganun, to billahi lazi la ilaha illa huwa, sanarwa ce. Hadha bayanun linnasi, hadha bayanun linnasi. Kuka kuskura kuka yi irin wannan magana da sai dai a zance, duk inda ka ganni ma, wallahi tallahi ka sani, ai mu ba mahaukata ba ne. Ta ɓangaren hujja da dalili, duniya shaida ce mun ci ubanku, wallahi tallahi. Ta ɓangaren hujja da dalili, mu ba sa'anninku ba ne. Jama'a sun gani yadda muke kafa hujja da Ƙur'ani da hadisi, ƙala Allahu, ƙala Rasuluhu. To idan zafin kan nema da ta'addanci, za ku hauro gida, za ku kashe wane, za ku yanka wane, irin waɗannan maganganu na ta'addanci, to in kun fasa ba ku ƙaunar Allah. Kun gane 'yan Tijjaniya?
Yadda gwamnati ta yi shiru, mu mallam ba muka yi muga menene abin da za a yi. Ai ba a isa hukunta Lawan ba ai.
Wace ma gwamnati ta yi shiru? Wace ma gwamnati ta yi shiru? Gwamnati ta ɗau mataki, gwamnati ta tada kwamiti, kwamitin shura, ta ce a zo a zauna da shi ya yi jawabi, ya yi jawabi kan maganganunsa, kuma ya yi jawabi na ilimi, ya fara ma da littattafanku. Littattafanku ma na cikin gida na ɗariƙar Tijjaniya da su ya fara. Ina ba da muna fahimta. To kaga me gwamnati kake so ta yi maka sama da wannan? Me gwamnati za ta yi maka sama da wannan? Eh? Me gwamnati za ta yi ma ɗan Tijjaniya mahaukaci da ƙiƙi? Jahilan banza, jahilan wofi.
Lawan Triumph ne abin da za a yi. Ai ba a isa hukunta Lawan ba, ai Lawan Triumph ya fi ƙarfin a hukunta shi. Na rantse da girman Allah, bari in muku kat. Bilalayi ko Sunusi Lamido Sunusi ya ci mutuncin manzon Allah a cikin Kano, sai mun taka.
Kaji jaki, kaji jaki ɗan Tijjaniya, kaji jaki. Kai da ake neman ka ka zo ka faɗi ina ne cin mutuncin manzon Allah ɗin. An ɗebo shehunnanka gaba ɗaya da wani mataccen tsoho kwamushashe, wai shine Ibnu Taymiyya ɗin Tijjaniya, an ɗauko shi ko littafin ma bai sani ba, yana shirme ana gyara masa. Abin da Lawan ɗin ma ilimi ya dinga bawa malamanka. Jakai marasa tunani. Wai akan darajar manzon Allah, zo ka nuna a ilmance, ka tabbatar wa duniya cewa abin da kake faɗa gaskiya ne, an taɓa darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To an taɓa darajar manzon Allah ne kai da za a fara da wannan? Ga wannan shege, ga wannan la'antaccen Allah, ga wannan la'antaccen Allah mai cewa manzon Allah ya haihu babu aure, ga wannan tsinannen Allah, gashi wannan mai idanuwa.
Gashi da yake cewa manzon Allah ya haihu babu aure. Ka gane? Da haka idan zancen za abin nan, ai ku 'yan Tijjaniya ku ne za a fara gamawa da ku anan. Ai ku kotu za ta fara kamawa. Ai abin da ake buƙata kai ɗan Tijjaniya, abin da za ka fara yi, zo ka tabbatarwa da duniya cewa eh, an yi ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, cewa abin da Malam Lawan Triumph ya faɗa sunansa ɓatanci ga manzon Allah. Zo ka tabbatar, zo ka tabbatar. Amma tsagera ɗan iska mara kunya, ai sai dai ku yi a social media ɗin. Amma waɗannan maganganun da kake faɗa, zo ka yi sa aikace mana. Idan ka cika mara kunya, idan ka cika tsagera, zo ka yi waɗannan abubuwan a aikace da kake faɗa. Za ku haura, billahi allazi la ilaha illa ka hauro, zo ka hauro gidana, zo ka hauro min gida ka gani. Ina ba ta fahimce ni, zo ka hauro. Ai ko ƙananan 'yan iska ne. Ta ilimi an kada ku, ko to kunna turo jahilai kuma suna barazana za su yi ta'addanci a abin nan, a social media. To me ya rage, me ya rage muku 'yan Tijjaniya?
Karewa dai kenan. Kat kenan karewa. A gaban mu, a gaban ku aka hukunta Abdul Jabbar. Yanzu haka yana gidan kaso. Ballantana wani Lawan Tiramol, ka san dai tsakanin Rawal Tiramol da Sheikh Malam Abdul Jabbar kamar da akwai da babu ne. To Abdul Jabbar yana gidan kaso. Dan uban mutum. Wai hau wani dan kai waye ne wai? Lawan, kai waye ne? Ai lokacin Allah shi kaɗai ne, inna wa'adallahi haka kai baka da wani lokacin da kai iskanci ka ƙyale ka kawai aka yi. Amma billahi alladhi sai ka je ka ansa query. Waɗannan abubuwan da ka faɗa sai ka je ka nuna wa kotu inda suke a cikin karantarwar ku.
Kai wannan wai a ina wannan ɗan Tijjaniyan yake? Ai an wuce wannan. An nuna inda suke, suna nan cikin har littattafan Tijjaniya. Kai da aka fara da littattafan su Kairaj, daga nan fa aka fara fito da maganganun da Lawan ɗin ya faɗa. Cewa har arna ana haifarsu da kaciya, daga littattafan fa 'yan Tijjaniya aka fara nunawa. Da haka wannan baya daga cikin mu'jizat ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin har arna ma ana haifarsu da kaciya. Cewa an haifi mutum da kwalli, wannan baya cikin mu'jizar manzon Allah, dan har tinkiya, akuya ana haifarta da kwalli. Ba wannan ce maganar Malam Lawan ba? Yanzu wannan magana ita ce abin tada jijiyar wuya. Ga tataccen shege yana cewa manzon Allah ya haifi ɗa ba aure. Kuna buga littafin a Kurmi fa naje na siyo. A nan Kurmi fa. Gashi. Kai kana ina? Ai an wuce wannan. Cewa ya zo ya nuna wurin, ai an wuce. An zo an nuna, an wuce wurin. Ka gane jaki ɗan Tijjaniya? Dama kaga mutum a Tijjaniya, ya za a iya kai tunanin yana da hankali ko ya san me yake?
Ta tsinannu maƙiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ba rami, me ya kawo rami? Mutum ne bai yi laifi ba. An kai shi kotu, kuma ka zo ka ce kar a yadda a kama ka, kar a yadda a kama ka saboda kai waye? To sai ka
To zo ka kama shi mana. Sai ka zo ka kama shi kai. Ko ba haka ba? Wallahi da bakin ciki za ku mutu 'yan Tijjaniya, in dai Allah bai nuna muku addinin musulunci kun gane ba. Wallahi za ku sha takaici da bakin ciki. Da haka za ku mutu.
Je kotu. Kuma sai ka ansa tambaya.
Amsa tambaya na nawa? Ni abin da ban gane ba kenan. Wannan ɗan Tijjaniyan a ina yake rayuwa ne? Amsa tambaya na nawa kuma? Na nawa? Wace tambayar kuma banda wacce ya amsa a gaban manya-manyan shehunan tafiyar Tijjaniya? Kai a ina kake ne? Wannan jakin ɗan Tijjaniya ɗin wai a ina yake saboda Allah?
Sai ka je kotu kuma sai ka ansa tambaya, abin da ya kamata a yi maka sai an maka.
Wai shi ya je kotu, ya je ya ba da, ya nemi kotu kar ta bari a kama shi, kuma sai an kama ka, sai an gurfanar da kai a gaban kotu.
Sakarai, ai ba shi da ta cewa ma. Waɗannan maganganun kawai yake ta maimaitawa, sai maganar za su yi ta'addanci, za su sa yara su yi kaza. To kar ku fasa, kar ku fasa, kar ku fasa. Eh, ina so ka fahimci magana ta duk yanda ka ga dama, kar ka fasa. Sannan na sanar da ku 'yan Tijjaniya, kar ku ce ba ku sani ba, saboda lokacin da kuka yi ta hayaniya kaza da kaza da kaza, ai an ce Shehu mutumin banza ya cika da diwani. Ina nan akan wannan. Shehu mutumin banza mai cikawa da diwani ya yaɗa shirka da kafirci cikin al'umma. Kuma yanzu na dawo Najeriya, sai me? 'Yan Tijjaniya, 'yan Tijjaniya, wayya na dawo shiru kuma ba ku ƙara tambaya ta ba. Ashe duk ihun da kuke iskanci ne dama, don ku ga bana nan ne? Don ku ga bana Najeriya din ne, shine kuka yi ta faman hayaniya wai ya dawo mana in ya isa. To gani, gani, sai me? ‘Yan uwa,
Haka yake.
Ina ga a yi mana afuwa, za mu tsaya a nan kai tsaye, kuma abin da za mu ɗaga na kiraye-kirayenku ba zai wuce ‘yan kiraye-kiraye ba kaɗan insha Allah ta'ala, saboda wani ɗan uzuri. To da haka za ku ji ni ina tafa da wani saƙo mai mahimmanci, amma ku bari za ku ji insha Allah, zan sanar nan gaba kaɗan. Za mu isar da wannan saƙo bi iznillah. Allah ta'ala ya datar da mu. Da haka za a iya kiran mu, amma WhatsApp call only. Za a iya kiran mu WhatsApp call only insha Allah. Allah ya datar da mu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Barka da wa muke magana?
Kana magana da Sa'idu Abubakar Muhammad daga Kaduna.
Malam Sa'id daga Kaduna, muna maraba. Bismillah.
To mana gaskiya da ƙoƙari, sai muna godiya da Allah ya ba mu kai a cikin ahli sunna mana, alhamdulillah.
Jazakumullahu khairan.
Fatan alkhairi, Allah ya kara maka ƙarfin gwiwa malam.
Amin, amin. Muna wa Allah godiya.
Kuma wannan mutumin kuma kai gaskiya. Wannan mutum.
Na'am, ba mu ji Ba mu ji me kace ba.
Amma dama halin su kenan.
Kama kai magana ba mu ji ba.
Amma na ce ba kana ji na?
Muna jin ka, muna jin ka, eh.
Na ce na daɗe ban ji yaro da ya bata mai rai ba a cikin Tijjani irin wannan yaron ba, malam. Kuma ya nuna bai da tarbiyya.
A gaskiya mara tarbiyya ne, ya fusata ni ma, shi yasa kuka ji bayanai na haka.
Gaskiya, gaskiya, kuma ka masa, ka bashi ansa daidai da shi, malam, alhamdulillah.
Eh, shi yasa kuka ji bayanai na haka, saboda ya nuna tsageranci da rashin kunya sosai. To amma in ya cika mara kunya, abin da ya faɗa ɗin ya zo ya yi a aikace ya gani. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da dawa muke magana?
Kana magana da Muhammad Salis.
Muhammad Salis daga ina?
Daga Gambia.
Muna maraba da kai, Muhammad Salis. Bismillah.
Malam, muna ma fatan alkhairi, Allah Ubangiji Allah ya kara ma lafiya.
Amin, amin, Malam Muhammad Salis, nagode sosai.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Ina waya da Hamza Ibrahim daga Bauchi.
Malam Hamza daga Bauchi, muna maraba. Bismillah.
Na Malam Rafa, muna ma fata alkhairi. Muna sauraron karatunka.
Amin, amin. Amin.
Suna fata, suna addu'a sosai, mutane muna da yawa group ɗin nan. Suna fata, suna ma fata alkhairi, kuma Allah ya kare ka.
Amin, Allah ya amsa, na gode sosai. Allah ya saka muku da alkhairi. Wa alaikum salam, barka da wa muke magana? Da wa muke magana? Da wa muke magana?
Allah.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka dai, da wa muke magana?
Kana magana da Abubakar Usman daga garin Hadeja.
Malam Abubakar daga garin Hadeja, muna maraba da Malam Abubakar. Bismillah.
Tukallahu, yan Tijjaniya ba sa iya tunkarar Ahlus Sunna da hujja da dalili. Sun gwara sun gani ba da za a yi suka da Ahlus Sunna da hujja, shi yasa suke so kawai a yi tashin hankali domin a yi faduwar uwar guzuma ɗa kwance uwa kwance. Wannan kawai shi ne. Ai zaka ji duk maganganun su so suke a yi tashin hankali.
Eh, yanzu maganganu suke na ta'addanci ƙwarai. To kaga wannan ya isa hujja cewa kamar yadda ka faɗa, Malam Abubakar, cewa hujja ce ta ƙare musu. Amma ba haka ba, hujja ta ƙare maka, me wani zancen wai za a haura gidan wani? Kai ɗan fashi ne?
Wannan shine abin da Bahaushe ke cewa ruwa ya ƙare wa ɗan kada.
To
Don haka ruwa ya ƙare.
Ku 'yan Tijjaniya, ku 'yan fashi kuka zama yanzu, 'yan fashi ne ku, za ku haura ko 'yan daba? 'Yan fashi ne ku ko 'yan daba ne?
Kuma an yi magana su. Kowanne suna cikin wahala, kowanne rukuni za ka iya.
To ka gani, Allah ya kyauta, mun gode, Malam Abubakar. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Barka da wa muke magana? Da wa muke magana? Kama network ɗin yana da ɗan matsala. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka dai, da wa muke magana?
Sunana Umar Yakubu Ayuba daga nan Rijiyar.
Malam Umar, muna maraba da kai, bismillah.
Sheikh Baro fara da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Addinin Tijjaniya yana cikin masifa a hannun Sheikh. Kun ki bari ya numfashi, kun shaƙe shi.
A ai addinin Tijjaniya ai Allah ya kawo ƙarshen sa bi iznillah.
Insha Allah, Sheikh, HSP ne ba numfashi kun shi gogarin su.
Eh.
Dan gungu gaba ɗaya ya yi rarrafe ya faɗi ya fasa baki a hannun ku, Sheikh.
Ai duka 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 Allah ya kawo ƙarshen su, Allah ya kawo ƙarshen su. Kuma Allah haka alƙawarin Allah ne, sai Allah ya bayyana gaskiya, saboda ranar gobe kiyama kada wani ya zama yana da wani uzuri da zai bawa Allah. To shi yasa Allah yake bayyana gaskiya da kaddarawarsa, sai gaskiya ta fito. Huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-dini kulli walau karihal mushrikun. To muna godiya sosai, Allah ya saka. Wa alaikum salam.
Alaikum salam.
Wa alaikum salam. Da wa muke magana?
Kakan irin biyu ne da
Eh, muna tare da kai. Da wa muke magana? Da kai muke, da kai muke.
Da ni?
Eh.
Eh, da kai. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ana magana da Kabiru ne.
Malam Kabiru, muna maraba da kai. Daga ina kake?
Daga jihar Yobe.
Malam Kabiru daga Yobe, to muna jinka.
Daga Yobe, garin Alkali. Malam, aikin yana kyau sosai, muna godiya.
Masha Allah, to Allah ya karɓa mana.
Saboda kana ƙoƙari sosai, mun fahimci gaskiya, mutane nan ba sa son gaskiya ne.
A ba sa son gaskiya. Kaji yanda suka koma suna maganganu na ta'addanci ko?
Eh, wallahi muna ji. To shi kaɗai ne rage gare su yanzu, malam, ba hujja to.
Eh, sai dai wannan barazanar za su sa yara, ka ji fa abin da yake faɗa, za mu sa yara, za mu haura. To kai da ake maganar hujja da dalili kuma, wa ya kawo haurawa? Kai ɓarawo ne?
To malai, ba hanya ne, kun kure su ko ta ina ne, ba su iya zuwa buɗe littafi a zumna ba. Dole sai da haka.
To ya koma, shi ya koma zancen haurawa. Ana zancen a zo a tattauna, kana zancen zaka haura gidan mutane? Ɓarawo ne kai ko ɗan daba?
To malam, shi kaɗai ne rage musu, ya za su yi to?
To haurawar ma da ta rage musu, su hauro ɗin.
To muna jiran su, su gwada su gani.
Eh, ita ma haurawar da ta rage ɗin, su hauro su gani.
Su hauro su gani.
Eh, in ba su da hankali su hauro.
Ba za su gwada ba, matsorata ne, tunda suka kasa zuwa zauna ido da ido, ai ba su iya ba.
Eh, to wannan shine. Jazakallahu khairan, mun gode. Jazakallahu khairan.
Ba su wuta, malamin.
Barakallahu fikum. Muna godiya. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Malam, ba ma jinka, kama network. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka dai, da wa muke magana?
Ibrahim daga Bauchi.
Barka dai, da wa muke magana? Da wa muke magana?
Ibrahim daga Bauchi.
Malam Ibrahim daga Bauchi, muna maraba da kai. Bismillah.
Malam, sai dai a yi haƙuri fa yanzu. Kaga Malam Idris ya rasu, sai dai yanzu an barka da aikin da ya koma kan kai ma.
Eh, bi iznillah, kuma da taimakon Allah, da taimakon Allah, Allah zai taimaka mana akan su. Kuma mun gama taimakon Allah din, Allah ya gama da su.
Muna kan muku addu'a kuma Allah ya ƙara tsare mana ku.
Amin, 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 amin. Mun gode sosai. Allah ya amsa, muna godiya, muna godiya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka dai, da wa muke magana?
Ana magana da Umar.
Malam Umar daga ina?
Daga Samarin
Malam Umar daga Samarin Zaria. Bismillah, Malam Umar.
Da farko Muna ma malam da zuwa, da fatan ka dawo lafiya.
Alhamdulillah, wallahi na dawo cikin ƙoshin lafiya da ƙara muguwar tsana ga Tijjaniya.
To Ubangiji Allah ya kara ma lafiya da jajircewa.
Amin, amin, amin. Nagode.
Ni farin ciki na in ga ka dawo Najeriya saboda wancan wa wanda ya ce ya kai ka kotu.
To ai shine nake sanar da su, in ma ba su san na dawo ba, shine na fito in sanar da su.
Na ji daɗin wannan abu da kamar ka ce min wani albishir ne kai min.
Eh, to na dawo.
Saboda ni ko wancan ɗan Tijjanin da ya zage zage, ni ban ji haushi ba fiye da wancan da ya ce ya kai ka kotu. Zangi ne yake ne mai siffar wawayen nan dai.
To ko ma waye dai, duk matakin da za su ɗauka, da wanda ya ce yana da 'yan daba, da wanda yake da 'yan daba za su hauro, da wanda ya ce zai sa yara, da wanda abin nan ya ce zai kai kotu, da wanda zai yi kaza, kowa da kowa gani.
To insha Allah duk ba za su yi nasara ba.
Jazakumullahu khairan, nagode sosai.
To Allah ya ƙara gudun mamala.
Amin, amin, Allah ya amsa.
To amin, na gode.
Jazakumullahu khairan. To jama'a, a yi haƙuri, wanda ba su samu kira ba, nan za mu dasa aya. Allah ta'ala ya datar da mu. Muna tafe da wasu saƙonni masu mahimmanci, za ku ji su insha Allah nan da lokaci mai zuwa kaɗan.